Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 43. A ƙarshen kashi na 42 mun tsaya ne a inda aka tattauna magana auren Aminatu da El Mu'az, inda Hajiya Rahina ta sanar da su Inna a ɗakinta. A daidai wannan lokacin mijinta ya shigo ya gaisa da su Inna. Ya fito ta biyo bayansa yake tambayar ta akan yadda suka yi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ya ɗan tsaya a korido ya ce mata, "Ya ‘yar uwar taki, ta amince dai ko? Don bai dace a tursasa mata auren nan ba in har ba ta so." Ta jingina bayanta a bango tare da haɗa hannayenta a ƙirji. Da na ga alamun ɓacin rai ko rashin yarda da shirina a fuskar Aminatu, daidai da ƙwayar zarra, wallahi ba zan ci gaba da batun ba. Zan haƙura in yi wa kowannensu fatan alkhairi, amma ganin saɓanin hakan ya sa na samu ƙwarin gwiwa. Ya saki murmushi, sannu da ƙoƙarin haɗa sunna, ko mu buɗe miki cibiyar haɗa auren sunna ne? Ya kariƙe cikin tsokana. Ta gyaɗa kai, in dai da goyon bayanka a shirye nake, domin kai ne sandan da nake dogarawa in miƙe ƙyam da ƙafafuna. Hmm, ba ki da dama, amma na gode da yabawa. Yanzu yaushe za a ba su daman haɗuwa su gana da juna? Wai, a bari su gana da iyaye a tsaida maganar komi ko? Ai wannan ma ya yi, Allah ya cika mana burinmu. Baffa Hamisu ya ajiye kofin furar da ya shanye tas tare da yin hamdala. Bayan ya yi gyatsa ya kalli Al'amin Sahabi ya ce, "Idan aka yi min jarkar furar nan taku ta Sokoto na tafi da ita Abuja, ba za ta yi tsami ba?" Abdulkadir ya kalle shi yana dariya, "Baffa, ita furar ce har jarka guda?" El Mu'az ya ce, "Babu ruwanka, ko da jarka nawa yake so, kai za ka sha ko shi?" "Haba, ƙyale shi, ba ya taso ni na zo na sama mishi mata ba, sakayyar da zai yi mini kenan," Baffa Hamisu ya faɗa cikin wasa. Al'amin ya yi murmushi, "A yi mishi afuwa Baffa, batun fura ko jarka nawa kake so, Hajiya ta riga ta sa an yi maka, yana cikin firij a mota." "To, idan banda abinka Baffa, ka yi wa Abdulkadir gori bayan har da babban ɗan naka gobe za ku tafi neman tawa matar?" Baffa ya saki lallausan murmushi, "Kai dai bari ɗan nan, wallahi farin ciki ne ya cika min ciki. Ni da na fito gida tattare da baƙin cikin abin da Dina ta yi, gashi zan koma da zuciyata fes. Babu abin da za mu ce muku, kai Aminu da matarka, illa mu ce Allah ya saka muku da alkhairinsa. Dina ta yi magana a kan gaɓa ne Baffa, ta faɗi a bakin 'yan amin. Sai mu gode wa Allah, in ji Al'amin. Lallai kam kaya ya tsinke a gindin kaba. Ai ba irin matarka ake yi wa gori ba, Baffa ne ya sake jaddadawa. El Mu'az ya ce, "Kar mu yi ta azarbaɓi, shin an tuntuɓi Amina ta amince babu matsala?" Al'amin ya juya, kamar yadda ka amince, hakan ita ma babu tangarɗa ta ɓangarenta. Abin da ya rage gobe mu tafi can mu gana da iyayenta, mu gabatar da komi na neman aurenta, sannan ku sami lokacin zantawa da junanku kafin ku koma gobe. Baffa ya gyara zama, ni idan son samu ne a ɗaura auren nan kafin ka koma Ingila El Mu'az. Ƙwarai da gaske, Al'amin ya ba da goyon baya. Ai Baffa, za a shirya komi ya tafi daidai insha Allah, addu'ar ku dai muke nema. Lokacin da suke tattaunawa tsakaninsu, haka Anty Aliya ta koma gida ta zayyana wa mijinta labarin komi kaf, inda shi ma ya karɓi al'amarin da hannu bibbiyu yana ta murna. A can gidan su Aminatu kuwa sai da Inna ta bari mai gidanta ya rufe shago ya shigo gida ya gama kintsawa. Ya zauna har sun taɓa hira sannan ta shaida masa kyakkyawan labari. Da yana kishingiɗe ne ya tashi zaune ya karkaɗa kunnuwansa ya ce, "Babban magana. Shin Saratu da gaske kike yi Aminatu ta samu? Haba malam, to na kake da zan yi wasa irin wannan da kai? Wallahi iyakar gaskiyar kenan wanda na labarta maka. Yanzu naka kaɗai ka kira ɗan uwanka Hamza da sauran abokan arziki da za su taya ka tarban baƙi gobe. Kai Allah na gode maka da ya kai min wannan rufin asiri. ‘Ya'yana biyu gaba ɗaya suka samu mazajen aure bayan duk mugun bakin da mutane ke yi musu." Inna Saratu ta amsa, Allah bai bacci Malam. Ya san ba mu tura su neman ilimin zamani da nufin ɓata tarbiyyarsu ba, ba kuma ilimin boko kaɗai suka dage suna nema ba, da na Muhammadiyya. To ina laifinmu? Hmm. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗaga wayar da ake ta kira, muryar ɗan uwansa ya ji yayin da yake ta murna a nashi ɓangaren.
Aliya ta riga ni shaida maka daddaɗan labarin nan kenan Hamza. Saboda ba irin wanda ake jinkirin sanarwa ba ne Malam, gaskiya na yi murna ƙwarai da gaske. Zan zo da wuri domin mu kintsa kafin su iso. To, duk yadda ka yi, ai kai ne uban Aminatu, ni ɗan kallo ne Hamza. Ɗan uwansa ya ji daɗin karamcin da ya yi mishi, suka yi sallama cike da farin ciki. Sake kira, wannan karan sirikinsa ne Faruk mijin Ubaida, shi ma duk magana guda ya sa ya kira don matarsa ta ba shi labari. Ya kalli matarsa yana washe baki ya ce, ashe kowa ni ne na tuntun baya. Duk da cikin murna da farin ciki ya faɗi maganar, matarsa ta kare kanta ta ce, wallahi matayensu suka faɗa musu, suka yi min riga malam masallaci. Ai ba laifinki na gani ba Saratu, ai yanzu kam ko laifi ne ya goge a wajena. Ke dai mu shirya mai yiwuwa idan sun nemi a ɗaura auren rana guda da na Na'ila ya za a yi? Inna ta ce zai yi kam, wuya a ce ba hakan za su ce ba. Ni a ganina babu laifi tunda ana gama bikin Na'ila za ta koma. Ba gara ta tafi da aurenta ba, mu huta da surutan Haladu. Baba Sani ya gyaɗa kai. Har kin tuna min, gobe tun safe zan shaida wa Haladu da maƙwabcina Malam Cika su taho a yi da su. Ƙwarai kuwa Malam, dole Haladu ya shaida ko ba komi ya fahimci ilimin boko bai hana mace ta samu miji, shi kuma ɗanshi ya samu nutsuwa. Amina. To Allah ya sa alkhairi ne za a ƙulla. Kin ga duk na ƙosa in ga gari ya waye. Inna Saratu ta ƙyalƙyale da dariya. Da ko ka sanya kafaɗarka a tabarma ka huta dan da sauran dare. Ina sane Saratu, abin daɗi da daɗi yake. El Mu'az na ƙara kiran sunan nashi kashi na huɗu lokacin da bacci ya farraƙa a idona. Sam na kasa ko rintsawa saboda tsabar tunani. Na juya bisa gado na ƙara shimfiɗa kaina bisa hannuna na dama na rufe idanuna ina karanto addu'ar da Annabin Rahama ya koyar da mu idan mun gaza bacci, wato, Ya Allah, taurari sun sulmaya kuma idanu ta lumshe, kuma kai ne rayayye mawadaci wanda gyangyaɗi ko bacci ba sa riƙonsa. Ya rayayye, ya madawwaci, ka sa nutsuwa a darena. Ajiyar zuciya na saki tare da fitar da ambaton El Mu'az karo na biyar ya sa Na'ila ta tashi zaune tana yamutsa idanunta. Ya Minat, za ki sa bawan Allah nan ya kasa bacci gabansa ya ta faɗuwa saboda yawan ambaton sunansa. Kamar ina jira ce na yunƙura na tashi zaune. Ba za ki gane ba ne Na'ila. Ba zan gane me ba, halin da nake ciki mana. Wane hali kike ciki ya Minat? Na dalla mata harara cikin duhun dare kafin in amsa. Ina tunanin yadda ni Aminatu zan iya haɗa ido da Uncle El Mu'az a matsayin mijin da zan aura. Ta ja tsoki, ya Minat, kina da matsala fa. Kin riga kin amince da batun nan. Meye na kasa bacci kina ta juyi bisa gado kin hana mu saƙat. Ke da wa na hana ku bacci? Da ni nan, saboda tun da kika fara kiran sunan Uncle na tashi ina sauraron ki. Kuma gaskiyar Na'ila ne Anty Minat. Meye aibin Uncle da kike wani tunani a ce shi ne mijinki? Ko ɗin ba za ku fahimci komi game da abin da nake nufi ba, saboda ƙaddarorin rayuwarku a miƙe suke babu kwana, ni kuwa tawa tana tare da wasu jarabawoyi masu tsauri. To ki yarda da kowace irin ƙaddara ta same ki, sai komai ya taho miki da sauƙi. Batun Anty Saliha, Amira ta faɗi tana ‘yar dariya. Na'ila ta ce, da ganin wannan bawan Allah na san mutumin ƙwarai ne, da jin batun aurenku na yi murna tare da gode wa Allah saboda ya baki miji na nuna wa tsara. Ya haɗa ki da miji wanda ko yatsansa Haruna bai kamo ba balle ƙafa a kowanne fanni ya Minat.
A taƙaice Allah ya share miki hawayen kukan da kika yi kwana da yini kina yi gidan Baba Haladu. Menene na ƙorafi maimakon ki ta godiya wa Ubangijinki? Kuma inda wani ne ta iya zaunawa ta yi masa nasihar. Yanzu duk kin duburburce, shin ko dai son uncle ne ya fara shigar antin nawa? Na kai wa Amira duka, kin raina ni na lura. Kawai kunyarsa ce nake ji, amma ‘yan ƙannena na gode da tunasarwa. Suka kwashe da dariya har suka tashi Hafsat. Ta zabura ta zauna a gigice tana murje ido. Me kuke faruwa? Hala asubahi ta yi, ta tambaya. Na'ila ta ce, yi kwanciyarki Hafsat, soyayya ce ta hana Yamina bacci duk ta tashe mu cikin bege. Na gyaɗa kai, tunda al'amarin naku ya zama sharri bari in tashi in gabatar da sallar tahajjud, sallar dare ya fi yi min alkhairi. Na sauka daga gado na shige banɗaki suna bi na da dariya. Ko da na fito ɗaure da alwala, kowaccensu ta ja mayafi ta lulluɓe, ni kuma na gyara sallaya da na feshe ta tsaf da sanyayyen turare. Na feshe kaina da hijabina na natsu na mai da hankalina tare da tsaida zuciyata waje guda domin fuskantar Ubangijina gwanin alkhairi mai tsaga ƙarya da tsakuwa, don shi kaɗai ne abin yabawa da roƙo kan dukkan buƙatocin rayuwarmu. Bayan gabatar da sallolin nafila na yi addu'o'in da har ban san iyakarsu ba cikin sujjadata domin a lokacin na fi kusanci da mahaliccina. Kafin in ɗago na ƙara yi masa kirari tare da ƙaurara sunayensa tsarkakakku. Kana na yi salati ga manzon tsira sa'an nan na ɗago na sallame. Na zauna na ci gaba da istighfari har aka fara kiran sallar farko. A taƙaice ban kwanta ba sai da na sallaci farilla. Bayan na yi raka'atainil fajr, bacci mai daɗi ya ɗauke ni ina ayyiriri kalmar da na ji kenan bayan na ɗaga wayata. Na yi saurin matsala da ita. Haba Humaira, wane irin ɗabi'a ce wannan? Babu sallama sai guɗa kina shirin kashe mun. ‘Yar uwa ba ranar faɗa ba ne kin ji? Tun jiya da Momo ta kira ni ta labarta mini halin da ake ciki. Na ƙosa in kira, Mahmud ya hana ni. Wai in barki ki samu nutsuwar shock ɗin da kika. Kuma ya yi tunani wallahi. Kin ji yadda Allah ya tsaro mun ko ‘yar uwa? Ina magana murya na rawa alamun kuka. Daga can ɓangaren Humaira ta ce alhamdulillah da hukuncin Ubangiji. ‘Yar uwa wallahi ina farin ciki. Ji nake kamar in tako jirgi in dawo Sokoto. Ki yi me kuma sai ka ce ba shekaran jiya kika koma ba? In sake ganin ku ke da uncle. Kin san ni tun a airport da muka zo ɗaukar ku na ga kun yi matuƙar dacewa da juna. Na jinjina na shiga uku ni Aminatu. ‘Yan uwana na neman zauta ni. Kenan daman kowannenku ya riga ya shirya wa zuciyarsa faruwan hakan kuka bar ni ina ta hauka akan Haramaini? Don Allah bari batun mutumin nan, kin riga kin kama dahir. Na yi ajiyar zuciya cikin tausayi na ce, ki bar ni kawai ban san me zan ce mishi ba idan ya kira ni. Humaira ta ce, ki gaya mishi gaskiyar magana don na san baki iya ƙarya ba sai ya rungumi ƙaddara. Na saki ‘yar dariya tare da kallon agogon da ke a bangon ɗakin ganin ashe na yi bacci mai nisa. Na ce, ban san har ƙarfe 11 ta yi ba. Ki tashi ki yi wanka ki samu abin don ki samu ƙwarin gwiwar yin dukkan bayan ‘yan uwan nawa sun gama da su baba. Har wani abu za a yi daban da yake sabo? Na tambayi Humaira. Ina kyautata zaton da ƙyar in ba haɗa ɗaurin aurenki da na su Sadiq za a yi ba. Kai don Allah na ce a firgice. Ta ce ki ce ina gaida shi idan kun haɗu don Allah. Eh, shi ɗan uwan nawa El Mu'az ba? Na share ta tare da katse wayar na sake kallon lokaci sannan na yunƙura na miƙe ina ninke sallayar da na kwanta. Yawwa kin tashi Anty Minat? Mom ta ce in zo in gani in kin farka tana neman ki a ɗakinta. Na juya ina kallon Zainab, ina su Amira? Ya Amira, ya Na'ila da ya Hafsat suna Kalhu gidan Inna Saratu. Na zaro idanu tare da dafa ƙirji. Lafiya tun yaushe suka tafi ba a tashe. Na jero tambayoyin domin a tunanina Inna Zainab ta ga yadda na ruɗe ta ce.
Mom ta ce su je kai abubuwan da za a tarbi su Uncle da shi kafin su isa da ƙarfe 11. Ta dubi agogo ita ma ta ci gaba, ina jin ma sun riga sun wuce don na ji Abba yana ce mata ta yi musu. Kaina kawai na girgiza wa Zainab. Na shiga na wanke bakina na fito sashen Hajiyata. Na sallama na shiga na zauna bayan ta amsa min gaisuwata. Ta yi min nuni da jerin kulolin abincin da ke gabanta ta ce, matso ki karin kumallo. Na yamutsa fuska, ba na jin yunwa Hajiyata. Ta sha mur. Ba zai yiwu ba Aminatu, rashin bacci da suke zan shiga ciki kafin ki ƙare, ina da uzuri. Ta miƙe tsaye, cikin zuciyata na ce, su Na'ila tsegumi. Ta juyo, ba tsegumi ba ne, sun faɗa min halin da kika kasance ciki ne daren jiya, wanda ya sa nake son bambance shin tsakanin damuwa da so wanne ne ya sanya ki rashin bacci jiya? Na sunkuyar da kai cikin kunya na ce, damuwa ce, amma ita ma ta gushe bayan na yi sallah da addu'o'i Hajiyata.
Ta nazarci fuskata na ‘yan daƙiƙoƙi ta gyaɗa kai. Na yadda, to yi sauri ki ci ki ƙoshi. Ki yi wanka, akwai wasu sababbin kaya kan gadonki, ki sanya su. Mu jira dawowar su Abba mu ji yadda aka yi da su Baba. Ta shige cikin ɗakin kwananta ta bar ni da baki bankaɗe ina mamaki da tambayar meye na sanya sababbin tufafi kuma? Ita dai Hajiya ba ta gajiya da ɗawainiya, komin ƙanƙantar abu sai ta ba shi muhimmanci. A can gidansu kuwa an shimfiɗa wa baƙi babbar tabarma cikin zaure. Mahaifinta, Baba Hamza, Malam Cika duk suna zazzaune. Sannan Baba Haladu ya shigo ya zauna aka gaggaisa da juna. Zuwa can ya kalli, ashe dai batun da ka faɗa min daren jiya da gaskiya ne Malam Sani. Zuwan Faruku ya hana Baba Sani saurin amsawa, sai da ya gaida kowa tukunna ya zauna ya ce, Baba a yi min haƙuri, Allah ya sa ban makara ba. Baba Sani ya girgiza kai. Ko alama Malam Faruk, ai da yake ka san maneman auren Aminatu Baturai ne, yanzu za ku gan su daidai lokacin da suka ce za su iso. Allah dai ya kawo su lafiya, in ji Malam Cika. Rufe bakinsa ke da wuya suka ji tsayawar mota. Al'amin Sahabi ne ya jagoranci su Baffa Hamisu, Abdulkadir da El Mu'az na biye da shi cikin shiga ta kamala mai nuna matsayin mutum na mutunci da irin rufin asirin da Allah ya yi musu. Suna dosar zauren ƙamshin turaruka da kowannensu ya shafa ya shiga dukan hancin 'yan tsofaffin. Iska ya rinƙa kwasa yana yaɗa wa mutanen da ke bisa titi har da maƙwabta alamun lallai ba ƙananan mutane ne suka baƙunci gidan Baba Sani ba. Su Baba Hamza da Faruku suka miƙe tsaye domin yin musabaha tare da musu lale marhababin da isowa. Sun gaisa da kowa a mutunce yayin da Baffa ya taɓa ɗan barkwancinsa da su Baba Cika da Baba Hamza, kana suka fara batun abin da ke tafe da su, wato neman wa ɗansu El Mu'az auren ‘yarsa Aminatu. Baba Hamza ne ya ba su goyon baya ya tabbatar musu amincewar iyayen yarinya. Al'amin Sahabi ya nemi sanin nawa suka yanke tun daga sadaki har abin da ya dace su bayar ta ɓangaren. Baba Sani ya kalli ɗan uwansa ya ce, wannan aikinka ne don kai ne ubanta. Baba Hamza ya gyara zama ya ce, ko nawa na ce sadakin ‘yata ta cancanci hakan, amma za mu yi koyi da faɗin Manzon Tsira inda ya yi mana nuni da sauƙaƙa sadaki don neman alkhairin aure, don haka na yanke 50,000 sadakin Aminatu. Allahu Akbar, Allah ya sanya musu albarka, Malam Cika da su Faruk suka faɗi. Shi kuma Al'amin ya zura hannunsa a cikin aljihun bugaggiyar shaddar da ya sanyo, ya fito da bandir biyu na dubu-dubu guda ya miƙa wa Baffa. Shi kuma ya sa hannu ya amsa ya miƙa wa Baba Hamza ya ce, ga waɗannan 200,000 ne, a cire sadaki 100,000, kuɗin gaisuwa kuma 100,000. Baba Haladu na jin haka ya shiga zare idanu yana rarraba su tsakanin baƙin don ya gano shin waye ke neman auren Aminatu har da ba da waɗannan maƙudan kuɗi haka. Baba Sani ya kalli Hamza ya girgiza kansa, nan take ya gane karatun da ɗan uwansa ke nufi. Ya juya ga Baffa ya ce, mu da muka ce muna neman albarkar auren nan kuma kwa yi mana haka Baffa? Baffa ya gyara zama, mu ma nan kuma ba ni da haufi, Ubangiji ya riga ya sanya Cikin auren nan. Kuma kuna sane addini bai hana miji ya bai wa mace sadaki daga nisabin da addini ya ƙayyade har zuwa inda ya ga yana iyawa ba. Ba haramun ba ne. Biyan sadaki ƙasa da nisabin shi ne addini bai yarda ba. Ba domin kar ku ce mun yi riya ba, za mu ba da abin da ya fi haka, to mun taƙaita gudun kar ku ga wautarmu. Baba Haladu ya yi karab ya tsoma baki yana mai kallon Hamza. Shin suna sane da cewa bazawara ce ita? Ɗana ya aura ya saki? Muna sane Baba, kasancewarta bazawara bai rage komi ba na ƙimar da Allah ya bata a matsayin mace ba. Pharmacist Al'amin ya baiwa Baba Haladu amsa da gayya tunda ya san labarinsa kaf da na ɗan da yake tago da shi. To jama'a, muna neman alfarmar a ɗaura auren yaran nan kafin su koma ƙasar Ingila nan da sati 2. A na uku ne. A dama akwai auren ƙaninta da za a yi sati 2 masu zuwa, sai a haɗa a yi gaba ɗaya. Alhamdulillah, masha Allah, Ubangiji ya sa za a ƙulla alkhairi, suka faɗi gaba ɗaya. Yayin da murna da farin ciki ya cika fal zuciyar iyaye da abokan arzikin. Al'amin ya nuna El Mu'az ga surukansa. Baba Sani ya jinjina kai yana kallon irin mijin da Allah ya zaɓa wa ‘yarsa Aminatu. Ya gode wa Ubangijinsa don sosai ya yaba da shi, musamman da aka ba shi labarin ko wane ne shi. Yayin da su Faruk da Malam Cika ke gaisawa da ango to be, Baba Haladu ya rinƙa ƙara zare idanu yana ƙarewa El Mu'az kallo tsaf don ya ji daɗin ba da labari in ya isa gida. Shi kuwa El Mu'az ya ƙara burge kowa lokacin da ya fito da kuɗi 10,000 10,000 ya miƙa wa duk wanda ya zo ta ɓangaren wanda zai aura, wato Aminatu. Sirikinsa da ƙaninsa ne kaɗai bai miƙa wa ba don akwai 'yar kunya tsakani, ko kuma da nasu tanadin da ya musu. Bayan an tsaida magana, Malam Cika ya jagoranci taro da addu'a aka shafa. Sannan Baba Hamza ya umarci Faruk ya ɗebo goro da minti da suka taho da shi a matsayin tukuici aka bai wa Baffa. Daga cikin gida kuma aka fito da 'yan jakunkuna ɗauke da dambun nama da kek tare da katan-katan ɗin Maltina, duk cikin kayan tarban baƙin ne aka zube musu a gabansu. Su Baffa suka rinƙa godiyar karamci da aka yi musu. Kana suka yi sallama saboda a cewar Al'amin garin Ɗan Caɗi za su tafi domin kai ziyara ga dangin mahaifiyar El Mu'az. Baba Hamza ya kalle su, a'a, ashe shi ma sirikin nawa yana da jinin Shehu a jikinsa. Sosai kuwa, Baffa Hamisu ya jaddada yana dariya. Bayan sun taka musu sun tafi, saura suka dawo cikin zaure inda nan ma Baba Hamza ne ya sake umartan Faruk da ya zuba wasu Baba Haladu goro da minti da ke gabansu. Faruk ya shiga cikin gida ya amso manyan ledoji. Daga nan aka haɗo shi da take-away da na snack na su Baba Haladu da su Malam Cika. Duk suka amsa suna sanya albarka tare da fatan Allah ya kai lokacin ɗaurin aure. Baba Haladu bai yi saurin tafiya ba har sai da kowa ya watse aka bar su su biyu da amininsa, sannan ne ya samu sakin magana. Ya gyara zama yana shaƙar ƙamshin turaren ɗakin da ya kama cikin zauren raɗam ya ce, "Shin Sani, ka binciki usulin manemin Amina sosai kuwa? Kar fa kwaɗayi ya sa mu kai kanmu ga batun banza." Duk da furucin bai yi masa daɗi ba, ya yi ɗan dariya, "Haladu ho, ga zatona ka fi kowa sanin halina, kuma kai mai ba da shaida ne a kaina, cewan ko lokacin da nake zaman kashe wando abin wani bai taɓa ban sha'awa ba. Ban taɓa ƙasƙantar da kaina na je gidan kowa roƙon sisi don kwaɗayi ba, balle yanzu da Allah ya rufa min asiri. Wannan mai son ‘yarka da ka gani kuwa zaɓen Allah ne a gare ta, don haka ba ni da ja ko me mutane za su ce. Me kuwa za a ce illa Allah ya yi mana magani tunda zamani ya kawo mu da ba da auren ‘ya'yanmu can wata uwa duniya. Ba domin a gabana kake faɗin surutan nan ba da na ƙaryata, ko wa ya zo min ba za ka faɗi hakan ba Haladu. Kuma ba domin kai da kanka ka zo tare da ɗanka ya saki Aminatu ba da na yi tunanin baƙin ciki kake yi. Haram giya a gidan liman, faufau babu batun baƙin ciki, damuwa ce ya sa na tambaya. In haka nan ne kwantar da hankalinka Haladu, na san abin da nake yi sarai, ka dai yi wa Aminatu fatan alkhairi." Ya miƙe tsaye Ai addu'a muna nan muna aikace da yi musu ita duk safiya. Allah ya kai mu ranar ɗaurin auren, yanzu za ni in shaida wa iyali. Baba Sani ya miƙe shi ma ya miƙa wa Baba Haladu hannu suka yi musabaha ya ce, "Babu laifi, na gode da ƙoƙari, a gaishe su." Baba Sani ya shiga cikin gida ya ga irin hidimar da Hajiya Rahina da matar ƙaninsa suka aiko domin a fitar da su kunya wajen tariyar baƙi, ya girgiza kai. Aiki ga mai yinka, shin Aliya da Hajiya ba su gajiya da hidima ne? Inna Halima ta ce, "Wa ke gajiya da aikata alkhairi malam?" Inna Saratu ma ta ce, "Ka ga daga baya ma Aliya ta aiko da waɗannan kayan fulawar, ita kuma Hajiya ka riga ka ga nata saƙon na dambun nama da lemuna, ga sauran nan." Baba ya zauna ya ce, "Allah ya biya su, ya duba bayansu. Baƙi kuma sun zo mun gaisa da mai son Aminatu, na yaba ƙwarai da shi da baffansa, ballantana da yake aminin Alhaji Aminu. Kun ga batun neman sanin halinsa ya ƙare. Don Hausawa sun ce in kana son sanin halin mutum dubi wane irin aboki yake hulɗa da shi." Inna Halima ta ce, "Tun da Hajiya Rahina da kanta ta nemi Aminatu ta aure shi, na san ba mutumin banza ba ne ba. To ya aka yi da su malam?" Mahaifiyarta ke son sani. Baba Sani ya ce sun roƙi alfarma a ɗaura auren rana ɗaya da na su Na'ila, don haka sai ku shirya bikin ‘ya'ya uku, namiji guda mata biyu. Inna Saratu ta washe baki cike da murna ta ce, "Masha Allah, abu ya yi kyau, Allah ya nuna mana mu aurar da su lami lafiya mu huta da surutan mutane. Insha Allahu lafiya limi kowaccensu za ta gidan mijinta. Mu kuma Allah ya ba mu abin fita kunyarsu." Baba Sani ya furta maganar da ya ƙara sanya matarsa a cikin nishaɗi da annashuwa. To a da can yaushe mijinta ya wani damu da abin da za a kai wa 'ya'yansa don zai aurar da su. Ita yake bari da faɗi tashin komi, yau kuwa ta canza zani sai godiyar Allah. Su Na'ila da suka ji shawarar da aka yanke suka yi ta murna. Nan da nan Na'ila ta kira Humaira ta shaida mata halin da ake ciki. Ita kuma ta yi ta kiran 'yar uwarta Aminatu ta wayarta a kashe. Tafe yake cikin sauri kamar mai kai saƙo, ji yake tamkar ya rintsa idanu ya buɗe ya gan shi zaune a tsakar gida saboda tsabar magana da ke cinsa. Yana shiga cikin gidansa ya doshi ƙofar ɗakin Gwaggo Habi ya zauna kan dangarama, ta ji motsinsa ta leƙo. "Ah malam, lafiya ka shigo yau babu sallama, sannan ka zauna inda kake mana faɗar mu guji zama saboda gudun sharrin mutanen ɓoye?" Gwaggo Habi ta jero wa mijinta jawabin, sannan ta fito da tabarma a hannu. "To tashi ka koma bisa wundi malam." Baba Haladu ya sauka ya gyara zamansa sosai ya buɗe baki ya ce, "Habi, ina Dudu?" Can cikin ɗaki Gwaggo Dudu ta amsa, ta fito tana mutsutsuke idanu. "Malam, an dawo? Wallahi na ɗan kwanta in yi rarume ne, ashe baccin nawa ya yi nisa." Gwaggo Habi ta kalle sa, "Shin malam, da gaske ne batun da ka ce Malam Sani ya kira ka?" Baba Haladu ya saki ajiyar zuciya, lallai batun Aminatu ta yi miji ba ƙarya ba. Ga shaida kun gani a gabana, ya tura musu tarkacen kayan ƙwalamar da ke gabansa, ya kuma zura hannu cikin aljihunsa ya fito da kyautar da El Mu'az ya musu ya fara ƙidayawa. Gwaggo ta zaro ijiya tare da ƙara matsowa kusa tana buɗe robar dambun nama da kek. Nan take miyanta ya tsinke, ta haɗiye sa maƙwat. "Miji ka ce fa malam?" "Miji kuwa Dudu, har an nema an bayar, saura sati 2 kacal a ɗaura auren in za ta koma ƙasar can da ta fito." "Kai, na ji daɗi jin labarin nan, wallahi na yi wa Saratu murna za ta aurar da 'ya'yanta ta huta da surutan mutane," in ji Gwaggo Habi. Gwaggo Dudu ta kalle ta ta ce, "Allah ya sa ga Habi, surutu kam yanzu muke shirin yin ta, to wai ina ma ta samu mijin?" Dawowar matan gidan daga Islamiyya ya hana Baba saurin amsawa, ya tsaya yana bin su da kallo cikin takaici. Wato al'amarin Jummai da Ladi da Rabi'a kan zuwa makarantar nan ya daina ba shi haushi. Ya maishe su 'yan wahala, a ganinsa sun hana kansu sukuni, kullum sai sun fita suna yawo da jakunkuna da wasu yadin hijabai baƙaƙe kamar talo-talo. Bai san lokacin da ya saki dogon tsuki ba. Daidai sun ƙaraso inda suke, gaba ɗayansu suka ce, "Baba ho." Ya bi su da harara. "Tunda kun ɗauka abin arziki ne kuke yi, sai ku ci gaba da yawo cikin unguwa. Ku ba yawon biki ba balle suna, amma a ce duk rana Lillahi sai mace ta sa ƙafa ta bar ɗakin mijinta, ina darajar aure a nan? Rabi'a ta durƙusa kusa da Gwaggo Habi tana kallon kayan da ke gabansu. Ina muka samu kayan daɗi haka? Gwaggo Dudu ta doka mata harara. Malam na muku magana kika yi biris, anya Rabi'a? Rabi'a ta ce, me zan ce wa baba tunda ya kasa sakar mana mara mu yi fitsari? Jummai ta amsa, kuma yawon da yake ɓaɓatu muna fita fa da izinin mazajenmu muke yi. Ai saboda sanin haka ya sa na daina shayin kowa, nake fita gaba gaɗi tunda mijina ya amince, cewar Ladi.